Ni a rayuwata ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Na samu rayuwa mai kyau kuma na yin rayuwa mai kyau.
Ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin akwai wani darasi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, yake isarwa a cikin wannan jawabai nasa da yake yi a halin yanzu. Don haka da zafi zafinsa muka ɗauko muku, muka kawo muku domin kuma ku amfana, domin amfanuwar ku ai amfanuwar mu ce. Kuma kun san idan yau mu ne, ai gobe ba mu ne ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana wannan jawabi ne biyo bayan ajiya wata ƙungiya ta kawo masa kyautar Alkur'ani mai girma har gidansa, inda ma za ku gani a cikin wannan bidiyo. To a yau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a taronsa da manema labarai ya ce babu abin da zai gode wa Allah sai dai godiya bisa ni'imomi da darajoji da Allah ya masa. Hasali ma darajar al'umma da Allah ya washi ike baza capacity a halin yanzu, ike ƙara cewa babu abin da zai cewa Allah sai godiya, kuma yana fatan Allah ya ba su nasara a zaɓe mai zuwa. Don haka shi yana ganin ma babu aibu don ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko kuma ya zama ma shugaban ƙasa kansa, taimako ne na al'umma. Kun san dai madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Allah ya ba shi wata baiwa ta taimakon 'ya'yan talakawa a koda yaushe. Don haka za mu saka muku bidiyon wanda za ku kalla, amma muna so don Allah a tsaftace lafazi, a kuma kiyaye harshe, domin idan yau mu ne, ai gobe ba mu ne ba. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da labaranmu da ɗumi su. Kuma duk wani sabon abu idan ya zo, kawai ku zo wannan tasha za ku same shi. Duk abin da yake faruwa a Najeriya da ma arewacin Najeriya, wannan tasha ta ɗauri aniyar cewa za ta dinga kawo muku shi. Don haka ga jawaban Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kawai a sha kallo lafiya.
A rayuwata ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Na samu rayuwa mai kyau kuma na yin rayuwa mai kyau. Kuma a guna zama mataimakin shugaban ƙasa ko ma shugaban ƙasar sabis ne, taimako ne ga ka ba da gudunmawa. Kuma wannan gudunmawa shi sa ma ni na shiga cikin harkar siyasa. Ba na shiga ba ne don an kore ni daga aiki, ko a lokacin ba zan iya samun aiki ba, ko kuma yanzu ban da aiki ba zan iya samun wani aikin da zan ba. Komai a nan ina cewa na gode a Allah.
Idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, ku yi mana subscribing, ku yi liking da comment, ku yi sharing domin kasancewa da mu.